Farko dai ni yanzu idan na fara daga kan kakana ko kakan kakana, Sarkin Ƙofa Ibrahim ya gaji shi kuma Sarkin Ƙofa Sha'aibu ya gaje shi, shi kuma Sarkin Ƙofa Muhammad ya gaji Sha'aibu, shi kuma Sarkin Ƙofa Suleimani ya gaji Sha'aibu, ya gaji Muhammadu, shi kuma Alhaji Uba Muhammad ya gaji Sarkin Ƙofa Suleiman, ni kuma Ɗanlami Uba na gaji Sarkin Ƙofa Alhaji Uba Muhammad.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Musan Tarihinmu. A yau ma ga mu a wata shahararriyar ƙofa mai tarihi a jihar Kano, wadda aka fi sani da Ƙofar Ruwa, kuma ainihin Ƙofar Lunkwi kenan a da, yanzu kuma aka fi saninta da Ƙofar Ruwa. Ku biyo mu ku ga yadda wannan tarihi na Ƙofar Ruwa ya kasance tare da Sarkin Ƙofa. Sarkin Ƙofa, wannan ita ce ƙofar kenan, ƙofar?
Wannan ita ce ƙofa ta mai suna Ƙofar Ruwa, wanda asalinta ba sunanta Ƙofar Ruwa ba, Ƙofar Lunkwi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Sunana Ɗanlami Uba Muhammad, mukami kuma shine Sarkin Ƙofar Ruwa. To alhamdulillah, ita sarauta ta Sarkin Ƙofa a da kusan ƙarni na biyu lokacin da aka sari ganuwar Kano, shi birni yana da ƙofofi wanda akwai lokacin rufewa da yamma kenan, akwai kuma lokacin buɗewa da safe. To duk wanda Allah ya ƙaddara masa ya zama wannan sarki, to alhakin kula da wannan shige da fice ta wannan ƙofa da za a shigo birni to yana wuyansa, wannan shine aikinsa. Gaskiya ne, daman ba kula da ƙofar ne kawai aikinsa ba, al'ummar da suke a wannan ƙofar duk gabaki ɗaya suna ƙarƙashinsa. Saboda haka yana yin aiki ne kamar a tare da masu unguwanni wanda su suke a ƙarƙashinsa, shi yana head ɗinsu ne, ma'ana yana shine shugaba, waɗanda ko masu unguwanni suna kawo masa rahotanni, shi kuma zai ɗauka ya kai wajen ofishin fuska arewa, tunda da ita birni fuska huɗu ce, gabas da yamma, kudu da arewa. Shi kuma Sarkin Ƙofa yana ƙarƙashin wannan fuska da ya tsinci kansa a kai.
Ruwa. Tarihi ba zai taɓa mantawa da wannan ƙofa ba, domin ita ma ta zo da wasu abubuwa daban da sauran. Ƙofar Ruwa ko kuma Ƙofar Lunkwi kamar yadda sunanta yake a farkon gina ta. Bara mu ji dalilin da ya sa aka sauya mata suna daga Ƙofar Lunkwi zuwa Ƙofar Ruwa. Wai ma menene Ƙofar Lunkwi? Kuma menene Ƙofar Ruwa?
To alhamdulillah, asalin Ƙofar Ruwa da ake faɗa a halin yanzu ba shine sunan unguwar na asali ba. Sunanta Ƙofar Lunkwi. Saboda haka a wannan lokaci da Sarkin Kano Gaji Masu a ƙarni na biyu kenan, wanda shi ya sari badala a yayi, aka haƙa badala a lokacinsa kuma aka sari wannan ƙofa, sunan da aka raɗa mata kenan. Kamar yadda tarihi ya nuna, a 'ya'yan sarki ne guda biyu, da Lunkwi da Mazugal, wanda ake kira yanzu Ƙofar Mazugal yanzu, to tagwaye ne. Saboda haka lokacin da aka sari ƙofofin nan, aka fara ta Ƙofar Ruwa, aka sa mata Lunkwi, aka yi gaba ana aikin gayya, ana aikin gayya, aka je Mazugal, ita ma aka sa mata Mazugal. To mu dalilin da ya sa ta tashi daga ainihin Ƙofar Lunkwi ta koma Ƙofar Ruwa, kamar yadda tarihi ya nuna, akwai shekarar da aka yi wani ruwa mamako. To wannan ruwa da aka yi, ruwan sama, Allah cikin hukuncinsa sai ya zama bayan an yi shi sai ya ɓalla garu saboda yawansa da ambaliyarsa. To wannan hanya da ta fita 'yar gajeriya, 'yar ƙarama, sai mutane sai ta zame musu kamar Wato hanya kamar da Turanci shortcut, ta nan suke ɓullowa. Sai aka dinga cewa ƙofar da ruwa ya bi, mutum zai wuce ce ta ƙofar da ruwa ya bi. To daga nan kuma ƙofar da ruwa ya bi ya zama mai tsayi, sai aka dinga kiran ƙofar ruwa, ƙofar ruwa. Wannan shine dalilin inda ta samo suna ƙofar ruwa, amma asalin sunanta ƙofar Lunkwi.
Na'am. To bayan raɗa mata wannan suna na ƙofar ruwa, kamar sarakuna nawa ne zuwa yanzu suka zama sarakunan ƙofa na wannan ƙofar ruwa?
To gaskiya daga wannan zamani dai zuwa yanzu aƙalla ba a kasara ba an yi sarakuna ɗaiɗaiɗaiɗai aƙalla sama da 10. Tunda lokacin yana da tsayi. Saboda haka har zuwa kuma kaina wannan sarauta kuma tun a wannan lokaci dai take a gidanmu tun kakan kakanni har Allah ya sa ni ma na zo na gaji mahaifina.
Za mu iya sanin wasu daga cikin sarakunan ko za ka iya jero su?
To ko dai ba zan iya jero su ba tunda abu ne wanda ba riƙe su kake ba. Na farko dai ni yanzu idan na fara daga kan kakana ko kakan kakana, Sarkin Ƙofa Ibrahim ya gaji shi kuma Sarkin Ƙofa Sha'aibu ya gaje shi, shi kuma Sarkin Ƙofa Muhammad ya gaji Sha'aibu, shi kuma Sarkin Ƙofa Suleimani ya gaji Sha'aibu, ya gaji Muhammadu, shi kuma Alhaji Uba Muhammad ya gaji Sarkin Ƙofa Suleiman, ni kuma Ɗanlami Uba na gaji Sarkin Ƙofa Alhaji Uba Muhammad.
Masha Allah. Kowanne abu yana da ƙalubale. Bayan kasancewar ƙofar da akwai ganuwa, ba wanda zai shiga ko wanda zai fita sai sarkin ƙofa ya sani. Yanzu kuma Kano ta bunƙasa. Ya kake kallon yanayin tsaro a wannan yanayi? Kuna da wani abu da wata rawa da kuke takawa na wajen shige da fice ko babu?
To alhamdulillah, gaskiyar magana dai a duk inda aka samu wani abu na yabo to dole za a samu ƙalubale, dole za a samu ƙalubale wanda wannan mu ma muna da shi. Kamar yanayin tsaron nan dai da yadda aka sani a tarihi da ba wani baƙo ma da zai shigo cikin unguwa ya zo ya kwana ya tashi a duk gidan da yake ba tare da sanin shi kansa mai unguwa ba ko sarkin ƙofa ko dagaci. To yanzu amma sakamakon da in za a kwanta bacci sai an leƙa ma an gani ko akwai mahara ko babu, sannan sarkin ƙofa zai ba da umarni a kulle ƙofar nan. Gari in ya waye kuma in akwai baƙi da suka taho su ma daga ko ina suke, Allah cikin ikonsa za su jira har lokacin da ya kamata a buɗe ƙofa a yi. To yanzu kuwa gashi nan musamman ma mu da muke da tasha a kusa da mu. Yanzu a cikin kasuwanni na da Allah ya albarkace ni da su akwai tashar Kuka wanda kowa ya santa dai a birnin Kano irin bunƙasarta da ɗaukakarta. To kaga kuma mafi yawanci da inda aka ce tasha waje ne na baƙi wanda wani zai zo da niyya mai kyau, wani kuma niyyarsa ba mai kyau ba ce. Wannan shine babban ƙalubalenmu, duk da ma'aikatanmu na musamman na shige da fice, immigration kenan, suna iya ƙoƙarinsu wajen taimaka mana wajen tantance irin waɗannan mu'amala. Amma gaskiya ba muna da babban ƙalubale musamman ma harkokinmu idan muka duba na shige da fice na tashar da Allah ya bamu. To babban ƙoƙarin da muke bai wuce duk abin da muka gani, tunda a tsari na shugabanci mu umarni muke bi. Duk abin da muka gani wanda ya zama cewa zai haifar da matsala, to take muke yin report wajen shugabanninmu. Kamar yadda na faɗa a tun farkon hirata, da abin da ya taso za mu sanar da Fuska Arewa. Alhamdulillah.
Kamar kowane sarki ko kuma kowane hakimi, kowa yana da iyakar ikonsa. Kuma sarakunan ƙofa kuna da wata iyaka ne da za a ce daga nan zuwa nan shine iyakar sarkin ƙofa kaza?
Gaskiya ne. Alhamdulillah, wannan tambayar ta yi ma'ana sosai. Kamar yadda yake gunduma gunduma, ni yanzu idan kai yamma da ni akwai ƙofar Dawanau, sarkin ƙofar Dawanau ya san iyakarsa tsakanina da shi. Idan na gabas akwai ƙofar Mazugal, shi ma ya san iyakata da ni da shi. To dukkaninmu kowa ya san iyakokinsa, kowane sarki ya san daga inda ƙofarsa ta fara daga kuma inda ta ƙare, daga inda wata ƙofa kuma hakka kewaye birnin Kano, dukkaninmu mun san wannan.
Na'am. To ko ina aka ce akwai badala badda wancan ƙalubale da kuke fuskanta na tasha. Ko ina aka ce akwai ganuwa, akwai rami na gwalalo a gefenta wanda aka fi sani da kududdufi. Kuma gurin yakan zama kamar wata matattara ta.
Masu shaye-shaye da masu aikata laifuka iri-iri. Kuma kuna da wannan ƙalubalen?
Gaskiya ne, mu ma muna da wannan ƙalubale, sai dai alhamdulillahi mu da yake muna da ƙungiya, community, wanda ya zama suna kan tsaye wajen iya ƙoƙarinsu wajen taimaka wannan unguwa ta kowace fuska, ta kowace fanni, wajen an ga an gyara tarbiyyar yara, an zaburar da su akan su kama sana'a, masu karatu su tafi karatu. Wannan Allah ya taimake mu, lokacin da muka sami gangu na irin waɗannan yara ɓata gari, unguwa ta tashi tsaye ta maganta, aka bi duk hanyoyin da za a bi, wanda a halin yanzu dai gaskiya in ma akwai to bai wuce burbuɗi ba, da yake ba a cewa ga baki ɗaya 100% an ci nasara abu, amma dai duk inda ka samu 80% ko 90% to an yi sa'a. Muna gode wa Allah da irin taimakon da al'umman mu suke yi, suna yi da dukiyarsu, suna yi da lokacinsu, wanda ni abin alfahari na ne. Duk mawadatan unguwan nan tawa, wallahi mafi akasari duk ranar Talata sai sun zo ofis na, banda irin wannan watan na azumi, sai mun yi mitin da su akan yaya unguwa za ta zauna lafiya, me ya taso, me muka ji report, ya za a yi a maganta. Duk Talatar duniya sai an haɗa a nan an tattauna, kuma wannan shi ya daɗa haɗa kanmu. Alhamdulillah muke zaune lafiya a cikin wannan unguwa.
To ranka ya daɗe, yanzu idan aka ce ka faɗi wata buƙata wadda kake so gwamnati ko hukumomi su yi ma a wannan masarauta taka, me kake buƙata?
To alhamdulillah, kai tsaye gaskiya kamar yadda wannan unguwa ta yi suna akan sunanta Ƙofar Ruwa. Kuma alhamdulillah da idan aka rasa ruwa, hatta fire service kwana-kwana kenan, akwai cibiyoyinsu a binne a nan unguwar, wanda duk inda wani emergency call aka yi musu za su taho a guje su zo su buɗe su ɗebi ruwa su tafi. Sannan barikin soja da muke da suke suma muna tare da su, maƙotanmu ne, wanda da ƙarƙashi na ma suke, suna ƙarƙashin masarautar Ƙofar Ruwa, dalilin Fage da Dala suka koma yanzu Fage. To alhamdulillah ko su suka rasa ruwa a barikin soja, nan suke zuwa su ɗebi ruwa. To yanzu gaskiyar magana ruwan ya zama sai tarihi, babu. To don haka babban abin da ni yanzu dai Allah ya sani muka fi so shine maganar ruwa. Kullum muna roƙon Allah, musamman a wannan lokaci da Allah ya kamu, wanda mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa, kamar yadda muke ji a kafafen watsa labarai an siyo injina don a maganta al'ummar jihar Kano matsalar ruwan nan. To mu ma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya cika masa burinsa, mu ma mu samu ruwan nan, ruwan sha, musamman mu 'yan gargajiyar Ƙofar Ruwa. Sama su suna da wurare inda masu iko suka haƙa borehole, amma mu muna da dutse ne wanda in ba gawurtaccen kamfani ba ba za a samu ruwa ba. Wannan muna fama da wannan, kuma yana ɗaya daga cikin kiran da zan yi, wanda inda son samu ne a yau in ne kiran nan ma a wannan kafar watsa labarai, Allah ya sa madafan iko su ji, gobe ma a zo a ce a ina sarkin Ƙofa kaga ya dace a haƙa rijiya. Wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin buƙatanmu.
Ko da muka nemi Sarkin Ƙofa da ya zagaya da mu domin ganin yadda ƙofar tasa take a yanzu, kuma mu shaida wa idonmu inda ainihin ita Ƙofar Lunkwi take. Sai kuwa muka zagaya da shi kuma ya nuna mana gurare kamar haka.
Ainihin ƙofar.
Ƙofar da ruwa ya
ya fasa.
Ita kuma ɗayar tana nan.
Ita kuma ɗaya tana daga yamma.
Masha Allah, gashi kuma babu alamar badalar ma da kamar yadda ka faɗa.
Babu, Babu.
Tunda ba titi, ba wancan titin
Yau a lokacin ai ba titin, ba a san shi ba ma. Nan cikin gari ne, nan zaka shigo ka samu jama'a. Lokacin akwai wani gida a nan ana ce masa gidan Ƙofa, shi kaɗai ne gida a nan, daga shi sai gidanmu. Shi kaɗai ne gida. To lokacin duk abin da za a yi in za an tashi shigowa, tunda a can a lokacin waccan ƙofar, lokacin ita ganuwar tana nan tsaye, kaga ba yadda za a yi mutum Idan ka taho nan dai ita ce hanya, duk fatake ta nan suke bi, daga nan kuma su bi ta cikin asibitin ƙashi, sannan shi ma ba a san ma za a Daga nan sai to wannan shine gidan Ƙofa.
Bayan da za a shigo. Lokacin ba a yi asibitin ƙashi ba.
Shi kaɗai ne gida a Najeriya, shi kaɗai shine gida, wanda shi ma ƙannan mahaifina ne a ciki.
Na'am na'am.
Yawwa, shi ma yana ɗaya daga cikin gidan tarihi. Sunansa ko ta ina ka shigo unguwar nan ka ce gidan Ƙofa kake nema, za a nuna.
Shine wannan.
Shine wannan. Saboda daga shi sai ƙofa.
Masha Allah. Masha Allah. Yawwa.
Amin, yawa sannu. To, asalin nan shine ainihin ita ƙofar Lunkwi.
Nan wannan?
Nan wannan wajen.
Wannan
yadda wannan shagunan suke da yadda waɗancan shagunan suke, nan shine ainihin ƙofar Yawa, nan ganuwa ce.
Nan za su zama kamar ganuwa. Nan kuma shine
Hagu da dama ganuwa ce. Ai in ka kula, nan cikin gari ne. Nan cikin gari ne. Saboda haka mu kanmu gidanmu, ai kaga inda kuka je yana nan kusa da wajen. Nan kuma a lokacin nan babu, ni kaina da wayona na san lokacin da ba komai a nan wajen. Ba komai sai darbejiya kawai.
Na'am, ba wannan.
Ba komai sai darbejiya kawai. Saboda haka wannan ita ce asali baka, ita ce asalin ƙofar Lunkwi. Daga baya aka samar da waccan ƙofar da ruwa yayi, wacce ake kiranta ƙofar ruwa. Amma asalin ƙofar ruwa ba sunanta ƙofar ruwa ba, ƙofar Lunkwi sunanta. Wannan shine abin da kuma zamanin sarkin Kano Gajimasu, ƙarni na biyu kenan. Wannan shine ainihin ƙofar Lunkwi.
To.
Nan badala ce, nan badala ce.
Nan kuma shine ƙofa din.
Yawa, shine ƙofa.
To madalla, ranka ya daɗe, godiya miki.
Masha Allah.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Amin, amin.